الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Muna ta magana akan adaba lahur rahabanu na sha'an. Allah ya tsarkake matasar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na'am, lallai ne maganar da muka ta yi wancan muka tsaya shine Madina takan fifici Makka don kasancewar a nan manzon Allah yake. Ya zo a tarihi cewa an gina Ka'aba ne saboda daidai da ƙasar gurin da za a halicci jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa annabi Adam ya gina ta da mala'ikun rahama, sai zama an wa ƙasar rumfa saboda kada rana ta ringa taɓa wurin. A bisa ƙaunin lokacin da aka yi tufana na lokacin annabi Nuhu, kaɗawar ƙasar irin aka jirkita ƙasa ta yi mai sai ƙasar ta koma wajen mace ta koma Madina a raudar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Yadda yake a hadisi cewar kowane jiki ana binne shi ne daga ƙasar da aka ɗebo aka yi wannan jikin. Da haka da aka yi tufana sai ƙasar ta juya daga birnin Makka sai ta koma. Haka ba a haɗa Madina da Makka. Nan mahaifa ce ta manzan Allah, can matarar Rasulullahi ne, nan gurin taruwar sahabbai ne, can gurin inda suka yi aiki ne, nan gurin azabtar da sahabbai ne, can gurin ɗaura yaƙi ne, nan gurin kira ne, can gurin shimfiɗa shari'a ne da addinin manzan Allah, nan wajen firgici ne, can sakina ake kiranta, gurin nutsuwa. Gurin nutsuwa. Sannan a cikinta ne aka yanki flotin da aka sauko da rauda ta dausayin Allah, ta dausayin manzan Allah, dausayin gidan aljanna aka ajiye shi da ma'aiki a cikin dausayin aljanna yake. Ma baina mumbari wa kabari raudun min riyadil jannati. Abin da yake tsakanin kabari na ɗin nan da wancan mumbarin nan dausayi ne na gidan aljanna. Da ka shiga kana shigowa dausayin, yanayin sanyin da ƙanshin ma za ka ji ya canja. Ga shi guri ɗaya ne, in ka taho za ga wannan filolinsa an canja masu wannan fentin mai yanayi da kore-kore ruwan toka-toka. Kana shigarsa, kana shiga za ka ji ya canja canja nan. Kana shiga za ka ji a jikinka ya canja. Daga nan kuma har sai ka kai wajen ƙiblatul alamin, alƙibla ta talakai, hujjatul mursalin, hujja ta manzanni, wasilatul lahi, tsani na Ubangiji, burhanul muttaqin, garkuwar hujja na masu tsoron Allah, Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wannan fa duk a Madina ne, duk a Madina ne. Tana hijira manzon Allah ba kai mutum 100 ba kai hijira ba, ɗan kaɗan aka taho. Amma waɗanda suka tari manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun kai mutum 500 da wani abu. Lokacin annabi bai shigo ba, ranarsa ta fari, ranarsa ta fari, ran Litinin ya shigo, ran Litinin ya shigo, watan Rabi'u Awwal, 12 ga wata, ranar Litinin ya shigo Madina. Amma ya iso cikin sasannin Madina ran Juma'a, ya zauna a Quba. A nan ne kai ai Asabar yayi Lahadi. Ranar Litinin sannan ya shigo cikinta. Mutane sama da 500 tsakanin tsaffi da suka sha ado suka yi dage irin na rawanin nan, aka lankaya shi, aka tsaya da sanda, an yi layi ana jiran mai duniya da lahira ya ga mata tsofaffi an yi jugum ana shan guda, ga matan Habasha suna ta kaɗa diddifa Ana taron mai girma, ga samari da ɗan bandirinsu suna ɗala albadaru alaina min thaniyatul wada wajaba shukuru alaina ma da alillahi da ana ta rankayawa ana mai ga 'yan yara saffa masu daɗin kallo suna tsalle da kafa ɗaya su dire da kafa ɗaya, ana ta kewaye ana ta murna, ga mai girma ya taho, ga gari an share, ga sabon da shi ya tsaya na dabiniya, ga gari ya saffa malam, Ubangiji ya sa yanayi ya canja, ya zama kamar hadar hadari, ga mafi hasken bayi ya taho, ina mamaka. Ta haka Ubayyu bin Sabit yake faɗar hadisinsa, yake cewa gubarul Madinati shifa'un min al-jizami, yake cewa ƙura ta birnin Madina waraka ce ga cutar kuturtar da take daddatsa hannuwa. Ƙura, gubarul Madinati shifa'un min al-jizami, ƙura ƙasa, ƙura ta Madina zama waraka ce ga cutar kuturta. Wannan wani gari ne Madina? Garin sabon manzan Allah, garin gidan Muhammadun Rasulullah, kowa da ɗakinsa, garin karsashi, garin da manzan Allah ke kilisa. Taya ba zai tara daraja ba? Taya ba zai tara daraja ba? Kafin fa annabi ya zo, kururuwar gunjin zai zo, sai da imai da kowane gida da ka sani na Yahudawa da ba Yahudawa ba, babu gidan da ambatan manzan Allah bai je ba, babu kuma inda kwastoman annabi babu shi a gidan. Ko ina da akwai. Ɗan ƙanƙanin lokaci mamayar annabi ta fi kowa, kowa ya zama musulmi, ba maganar shirka, ba maganar kafirci sam, kowa ka taɓa mumuni ne. Daga fusakunsu kake sanin wannan musulmai ne. Sai farin ciki har yanzu, ko husuma ne tsakanin mutum biyu, ko ɗan sanda ne taho ya ga suna zage-zage, abin zai fara sallu ala nabi sallallahu alaihi wasallam, hankali ya kwanta, shi kenan salama. Kowanne ya ɓata maka rai sai ya taɓa kan sallu ala nabi, sallu ala nabi, sallu ala nabi, hankali ya kwanta. Adaba lahu rahmanu nasha'at wa mawlida. Kaji mafi tsarkin guri. Da haka hadisin Abu Hurairah radiyallahu ta'ala anhu yake faɗa, yake cewa al-madinatu, kaga birnin Madina, qubbatul Islami wa qalbul imani. Hadisin Abu Hurairah yake faɗan kaga Madina qubbatul Islami, ita hasumiya ce ta musulunci, wa qalbul imani, ita kuma zuciya ce ta imani. Gidan sayyidul wara Muhammadar Rasulullah, farin jakada mai launin da idan ne kowa, mai daɗin yanayi da yake kusar da yanayin waninsa, mai cikar ilimi da kowa ke jahiltuwa a gabansa, mai kwararan baiwa da kowa ke koma ɗan maula a gabansa, Muhammadar Rasulullah. Shi da yake cewa fa ma zala, annabi bai gushe ba, sai ka ce ya Barau, yana yankewa, yana barin mimman khalafa al, wanda ya saba wa gaskiya. Duk inda kuke da annabi, in dai ba za ka ba gaskiyar Allah da annabi ba, sai annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya baka. Sallallahu alaihi wasallam. Fa inna asauka faqul inni bari'un mimma ta'malun. Duk mutumin da ya saba gaskiya sai annabi ya bashi. To wanda ya riƙe gaskiya sai annabi ya ja shi a jika. Ya ƙyale waɗanda suka saba gaskiya nawa ne jingin ba jingin. Ƙuraishu nawa ne ‘yan uwa nasa sun ƙi gaskiyar, ya yanke su. Maƙiya nawa ne da ‘ya'yan maƙiyan nawa ne sun riƙi gaskiya, ya damƙe su. Ɗan taɓa kaɗan, akwai Harisu bin Hisham, shi ƙanin Abu Jahal, uwa ɗaya uba ɗaya. Shi wannan Amru Bin Hisham. Wannan Harisu bin Hisham. Shi Abu Jahal ba shi ya kai fatahu Makka, ya cika mushi gawa a Badar bayan wata 2 da hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma Haris sun gama rashin kunya da tsageranci da tuna sun isa. O'o, washe gari kawai, wani wayan gari kawai, dare na yi sai suka ga wuce ta yin girki, wuce ta yin jindimi, wuce ta yin mayaka, kawai an kewaye maka. Wane ne wannan? Ce wuce ta yin wanda kuka kora ne. Mai yan 90 da kaɗan shi ne ita wadda dubbai goma, 10,000, mayaƙi 10,000 ya kewaye garin don kun saba wa gaskiya. Kowa ya zama bawa. Ɗan abin sai wanda ka iyanta. Shi wannan Harisu bin Hisham ɗin yake ce a guje ya shige gidan Ummu Hani, ‘yar uwar Sayyidina Ali. Na zo in ci arzikin gidan nubuwa, ki ɓoye ni. Nan ya ɓoye ta, nan ta ɓoye shi. Sayyidina Ali Asadullahi al'azam, sarkin annabi lambawan, gaban masu girma da ba a horo gidanka na ƙarya. Shi ya shigo da takobi a since. Ina Harisu bin Hisham? Gashi ni ya cine ba arziki na ɓoye shi, na ɓoye shi. Ice sai na cire masa, sai na cire masa jijiyar wuya. Kai, kai, yaya ba zai ci arziki na ba? Annabin naka ne kai kadai. Ka san mace. Ice sun zaga, sun zalunce, sun kora, sun aibata shi. Sallallahu alaihi wasallam. Ummu Hani ta fuzgo mayafi sai gaban manzon Allah. Ashe ni ba za a ci arzikin ka ba? Ne ne ya faru? Ya san annabi. Ga daɗin lafazi, ga iya rarrashi, ga iya lallaba. Menene ya faru? Ce ai kaji wane ne ɗan Harisu ne ya shigo gidana ya nemi a satarta shi, kuma sannan yake ta ce za ta ce Ali, mu ko ba mu isa ba, sai dai ce sayyiduna wa qa'iduna wa habibuna wa sayyiduna Aliyu bin Abi Talib karamallahu wajhahu. Yace kaza kaza akai. Yace ya Ali, duk nafsa, ya haƙuri, ya je ya ci arzikinki. Da ya masa ya fito ya shakata, ba na ce dole ya musulunta ba. Ya fito ya shakata, ba abin da za a yi masa, ya ci alfarmarki. Ya fito ya rinka tuna irin abin da yi wa annabi. Da ya ji annabi zai yi wa guri sai ya ɓuya kunya. Ranar ma'aiki ya fito daga wannan sallah, shi kuma ya to kacibir sai aka haɗu. Ya ɗauka annabi zai masa wannan girman kai ko wani nuna kai waye baka isa ba, da annabi ne sarki. Sai annabi bi shi da fara'a da kyakkyawan lafazi, sai kunya ta kama shi, sun kunya kansa. Ai sharu ina ɗagawa sai ta ki ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Shikenan, shikenan. To kaji inda yake. Haka aka yi da Safwanu bin Umayya, wanda dai magana sa da an tara an irin wajen kyautar annabi aka bashi akuya 100, aka ƙara 100, aka ƙara 100, ya ji kunya, aka ƙara 100, ya miƙa wuya yi. To shi busasshe ne a kan kin manzan Allah. Shi sunan babansa Umayya, da ya haifi ɗa sai yi wa ɗan suna Umayya. Umayya babansa, Umayya ɗansa. To lokacin da aka fita yaƙin Badar, ɗansa ɗin Umayya Yana cikin wanda aka cafke su a cikin ribatattu. Ya rasa yadda zai da kansa, kuma ɗan nan yana ji da shi. Hankali a tashi ya zo ya yi jugum, ya rasa me yake yi. Yana da aboki da ake sa Umairu bin Wahab. Shi Umairu bin Wahab ana kiransa shaidanu Quraishi, saboda tantiri ne, tantiri ne. Yana zaune a gindin Ka'aba, ya yi dubum, ya yi tagumi. Shi wannan Safwan bin Umayya ya zo ya same shi, ya na kai shiru? Ya ce ai abubuwa ne suka yi min ga bashi ga kuma kaza, idan ba da nauyin bashin da yake kaina ba da kuma ba wanda zai riƙe min iyalina ba, da yau Madinan nan zan tafi, sai na zo muku da na manzan Allah. Ai ba za a iya faɗa ba. Za ka iya ce baka san ni ba, shaidanu ƙwarƙi a za ka iya zo zo zo, nawa ake bin ka bashi? Yace kaza ne, ka tafi a kaina, ni zan biya maka, kuma iyalinka iyalina ne. Kar ka gaya ma kowa, zai ji in ka faɗa, zai ji, zai ji. Sai kuma ne ma bushara, ɗanka zan taho ma, da ɗanka zan taho ma. Shi ma kuma Umairun an cafke ɗansa, ya ɗauki wuƙarsa takobi a gida ya zuba mata guba, ya yi poisoning ɗin takobinsa da nufin ka san mai dafi ƙwaya ta tsikare ka shikenan. Ya taho Madina, ya iso Madina, sai samu sahabbai ana ta murna ana raha. Wannan group ana hira irin nasarar da aka samu a Badar, wannan group ana hira abin da aka samu. Sai na Umar ya gan shi, ce a ce wancan fa aladen garinmu ne fa, kun ga mutsiyaci ne ya kawo shi nan garin. Sai su Bilal tukui da shi, suka tukume shi, aka tafi wajen Annabi da shi. Sai ce kusa kamun abokina. Sun fito, sai na Umar ya ce ban yadda da shi ba, masa ku yi ban bamba, ku yi ban bamba tukuna, ku makalle masa, kar ya cutar man da annabi na, ba a amince masa. Nabi ya ƙyale shi, tsuguna gaban manzon Allah. Shi me ya kawo ka? Ce a'a, kwana biyu tun da ka yi hijira ba mu haɗu ba, shi ne na taho mu gaisa, ba na zo maganar ɗana da aka kama shi a ciki. Sai ma'aiki ya yi murmushi, ce to ya kuma labarin hirarku da kwai da Safwanu bin Umayya, cewar ba dan bashin da ima nauyi a kaba da kuma iyali da wanda zai riƙe maka, da za ka zo ka tafi da kaina. Sun kuyi da kansa ya daga. To dama kana tafarar kan annabi ne, wallahi bai yadda ba, man in ba nubuwar ba, ba wanda ya isa ne maka, dan daga ni sai shi sai Allah. Yace ku ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu annaka rasulullah. Yace ya rasulullah, na cutar da musulunci cutarwa, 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 ne maka alƙawari sai na koma maka na cutar da kafirci cutarwa, sai na koma na cutar da kafirci cutarwa. Nan ya zauna ya karanci ayatu min alquran, aka saka masa dan safari. Shi kuma can Safwan bin Umayya yana ta neman labarin wai mai ifari ne, bai ji labari ba. Ya zo yana ta gaya wa mutane a cikin Madina, kada ku yi garaje, da sannu wani daddaɗan labari zai zo muku kwanan nan wanda zai wanke muku bakin cikin manya-manyan da aka kashe muku a yaƙin Badar. Faɗa mana ce yanzu da kaɗan kwasan nima na isa kwaji. Ka rafka ta zo matafiya, kuna da labari? Ce a'a, ba labari. Wannan su taho, wannan su taho, su har karafka ta san labarin Umayyu bin Wahab ya musulunta ta zo. Tana zuwa ba ku labari, sai fa abokinka wa ita Umayyu bin Wahab Tuni ya musulunta, eh, ba zan sake kula shi ba har abada. Can sai ga Umairu a gida. Muna karatu mun buge tarihi a ƙarasa. Umairu ya ringa bi gida-gida irin ta sai na Umar, ya kwankwasa, ka buɗe ƙofa, ce to Umairu fa ya musulunta, ko kana da magana ita? Idan kaza, idan kaza, ije nan, ije nan. Kan ya gaji ya zo ya kwankwasa wa shi Safwan bin Umayya ƙofa. Ya ce menene kin na gaya ma na musulunta, ko akwai magana? Sai ya yi tsaki ya koma gida. Sai ya fito gindin Ka'aba ya yi shaida, ku sani ni shaidanin Quraishin na yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inda wanda zai wani abu yayi na dawo karatu. To shine lokacin da aka yi fatahu Makka, shi Safwan bin Umayya yake ce a guje ya ɓangare, ya tafi can wajen wani gona ina neman mafaka. Shi kuma Umairu an zo fatahu Makka da shi, ya dinga neman ina Safwan bin Umayya. Ya bi shi ina kwanda masa sallama, ya ƙiya amsa har ya tike masa. Safwan ya ce da Allah ka yi haƙuri, kada ka kai wajen annabin ka kashe ni. Ya ce a'a, annabin baya kashe kowa, nan mai amana ne, mai karamci ne, hasili ma na nema maka alfarma ka zo ka yi abin da kake so a garin ku babu kowa. Ne ɗin da na tura a kashe shi, ce ai ni ka tura. To kaji inda abu ya fara. Ya ce eh, gaskiya ban yadda ba, ina so samu wata alama da za ta tabbatar man da haka ne, in na samu alama to sai in yadda. Saboda adalci na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Haka nan a Safwan ga sa Umairu bin Wahab ya dawo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yake cewa ya Rasulullahi, ina neman alfarma ka bani wata alama wata zan alamci da ita abokina isan daga gurin ka nake. Akwai mayafi da annabi ya yafa bayan bakin rawani da ide zai shiga Makka. Wannan mayafin annabi ya cire, ce ungo wannan, duk wanda iga na shigo da wannan ya gani. Umar ya tafi isa Musa kuwa ya jefa masa, ya ce wannan fa, ya rungume, ya ce wallahi gaskiya ne. Shi wa qauluka qaulul haqq, faɗin ka faɗin gaskiya ne, annaka min rasulillah sallallahu alaihi wasallam, lalle kai daga manzon Allah kake. Safwan bin Umayya ya karɓi mayafin ya yafa, Umayyu bin Wahab shi ya sako shi a gaba. Suka shigo cikin birnin Makka. Sun shigo cikin birnin Makka, suna shigowa sai suka haɗu da tawaga. Ga Annabi sallallahu alaihi wasallama a kewaye da shi, ga Abu Mahzur wanda kiran sallan nan mai wannan sankon, an tuno shi? Wa'an mutum uku ne suka yi wa manzon Allah kiran sallah a duniya: Bilal bin Rabah radiyallahu ta'ala anhu, Abdullahi bin Umm Maktum radiyallahu ta'ala anhu, Abu Mahzur. Shi ne Abu Mahzur a Makka. An yi fatahu Makka, shi mutum ne mai murya, mai murya ma ke ce yi mana kiran sallah, ku tashi kwanda kiran sallah. Shi ne bayan ya kiran sallah yana da sanko, kusan duk rabin kansa sanko ne. Sai manzon Allah sallama sai ya shafa kansa a take ne, yana shafa kan gashi yana fitowa har gashin ya zo bayansa. Daga baya gashin ya ringa towa har gaban gwiwarsa. Aka yi ya aske, ce bai isa ya aske abin da hannun manzon Allah ya fito da shi. Sallallahu ala habibina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To shi ya tare ya Safwan bin Umayya ya samu an kewaye manzon Allah. Da zuwansa kaga irin shu'umancin da iwa annabi da irin wanda itura ije yayi mummunan aiki ga Rasulullah, amma manzon Allah sai ya tare shi da kyakkyawar fuska da kyakkyawar lafazi. To kaji yadda aka yi bayan ya zauna. To shine maganar ɗazu ta zo da cewar muna da yaƙi na taron dangi, mun ji kai ne mai makamai, muna neman aran Kayan yakinka. To kamar wannan ai zai ɗauka an ƙwace mai sai tunda da izo ita bai manzan Allah gaske ka bani sati 2 in shakata kwana 20 yadda na ga dama ko ba mutum da wanda bai ce kwana 40 ba na baka. Shi ne malam ke cewa fa ma zala mimman khalafa al-haqqa ya farau. Manzan Allah bai gushe ba ga wanda ya saba gaskiya ina yanke mu'amala da shi kuma sai ya dawo ya karɓi gaskiya. Wannan shi ne Safwan bin Umayya. Kun yadda suke da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ne Malam Abdulrahman Alfazazi yake magana cewa ala kulli fannin faddala Allahu fannahu, suka ce faddala Allahu fannahu, Allah ya fifita addinin manzon Allah ala kulli fannin, a bisa kowanne irin addini. Ta ina irin garaɓasa da fadala ta addinin musulunci wani addini ba shi da ita. Mu muke da hamsu salawati, babu addinin da yake da wannan. Mu muke da wankan janaba, wani addinin ba shi da wannan. Mu muke da wankan haila, wani addinin ba shi da wannan. Mu muke da man ja'a bil hasanati falahu asharu amsalha, wanda ya zo da kyakkyawan aiki ɗaya Allah zai ninka man ladan kwatankwacin sa 10. Man ja'a bil hasanati falahu asharu amsalha wa man ja'a bis sayyi'ati fala yujza illa mislaha. Wanda ya zo kuma da mummuna ba za a ninninka ba, iya wannan din za a bashi. Mu ne al'umma da muke fitar da zakka, sadaka, masu wadatar musu fitar sai su ba wa talakawanmu, su ko wa'ansu al'ummatan ajewa suke kuta ta ƙona shi. Mu ne al'umma masu istighfari wanda Allah yake cewa wa ma kana Allahu mu'azzibuhum wa hum yastaghfirun. Allah ba zai mana azaba ba mutukar muna istighfari. Su ko wata al'ummar ba su da wannan istighfarin, ta ma ake musu faqatulu anfusakum zalikum khairul lakum inda bari'ukum fataba alaikum innahu huwa tawwabur rahim. Faqatulu anfusakum, ku yanyanka kanku, ku kashe kanku, zalikum khairul lakum, kashe kan naku shine mafi alkhairi gare ku, inda bari'ukum nan ga Ubangijinku. Mu kuma mai ake faɗa mana? Fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilu samaa alaikum midrara, har zuwa ƙarshe. Hadisin sayyidina Abubakar Siddiq radiyallahu ta'ala anhu qala man taba, wanda ituba ga zinubi kamar la dhanba lahu, kamar wanda ba shi da laifi. Atta hadisin yana faɗin atta iblis dambi kamar la dhanba lahu, mai tuba ga zunubi kamar bai taɓa yin zunubin ba ne. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين.